أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Atamuruna nasa bil birri, wannan kuma aya ita ɗin ma akan Yahudu da Nasara ake magana, amma ta tabbata akan musulmi shi ma da shi ake. Allah ya ce atamuruna nasa bil birri, yanzu kwa ringa umartar mutane bil birri da aiki managarci, albirru aikin alheri kenan, aikin da'a kenan. Ku ringa cewa mutane su ringa aikin da'a, watan sauna anfusakum, ku ringa mantawa da kawunan ku, wa antum tatluna alkitaba, alhalin ba wai ba ku sani ba ne, gashi kuna ji ana gaya muku aikin alherin, sai ku ce ayi, ku ba ku yi ba. Afala taqiluna, ba ku yi hankali ba ne ba, ba ku da hankali ne? Abinda kuke cewa ayi ba Allah zai yi sakamako a ciki ba, ku ba ku san sakamakon kenan, ai ku kun zama mahaukata kenan in haka ne. To kaga wannan da Yahudawa ake, amma lalle ta jage za har akan musulmi. Haka duk wanda yake kira zuwa ga ayi abu, to ya zama shine farkon wanda ya fara aikata wannan abu. Wannan shine abin da shari'a ta umarni da shi, musamman wato wanda yake shi malami ko mai wa'azi, ana son ya zama ɗabbaka abin da yake yi, yake faɗa shi ma yana kai. Dan kaji ai manzon Allah sallallahu ya tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka Isra'i da shi, sai suka wuce da Jibril da wasu mutane waɗanda ake sa masharci mai kaifi a sharɓe bakinsu, ya yi jini ya ƙone, sannan a sake dawowa da su bakin daidai, sannan a sake yin haka. Sai manzon Allah ce wannan kuma Jibrilu su waye wannan? Sai ce wannan ai waɗanda suke horon mutane ne da su yi aikin alheri su yi da su kuma sai su zagaye ba sa yi. Shi sa a wani hadisin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai ƴan wuta idan an jefa waɗanda suke malamai da suke musu wa'azi, sai su ta ca a kansu, ba malam wannan ba ne wannan? Ce yi ni ne. Ba kai ne kake ce mana mu guji kaza muku da muka ki ba? Ce eh, gaya muku nake, ni ma ba yin nake ba. Allah kiyashe mu. Ai kaga ku babu kyau. Da haka Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. To amma yanzu shikenan idan ina jin tsoron waɗannan abubuwan, sai ya zama ina kallon horo da kyakkyawan aiki, kuma malami ne ni na san shi, da hani da mummunan aiki kuma na sani, amma ni tunda ba na yi abinda duk nake cewa ka a yi, to ni yi nake yi, abinda nake cewa a yi ba na yi ni ma, to in yi shiru da bakina? Kun gane abin da ke nufi? Tunda yanzu an ji wannan, to yanzu shikenan masani in ya san ba zai aikata abin da zai kira zuwa gare shi ba, to ya shiru kenan, kai ya yi, kai ya fada cikin wannan, ko kuwa ya yi, to tsaka mai wuya kenan. Amma dai abin da malamai suka tabbatar shine ya yi, kai kuma ka karɓa, ba ruwanka da abin da yake yi ɗin. Idan an tashi a azaba ko a lahira ko a kabari, in ka karɓi shari'ar, in dai ka yadda ya sani ɗin, to kai ba ruwanka, karɓi. In an tashi ranar alkiyama an je Ba za a ce ai malamin naka shi bai ba, ya kake kai, ya aka kai kuma wuce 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 kawai za a ce, tunda dai kayi, to ina ruwanka da abin da yake yi? To shi kansa malamin a karan kansa ya fi masa alheri ya yi akan kare ƙi. Dalili shine a nan me Allah ya faɗa? Atamuruna nasa bil birri, sannan wa tansawna anfusakum, sannan wa antum tatluna alkitab. Faƙara uku ce. Kuna horo da kyakkyawan aiki, ku horo da kyakkyawan aiki, ku manta kawunan ku, kaji guda biyu, sannan kuma alhalin kuna karanta littafi. To a nan idan ka ƙi yin umarni da kyakkyawan aiki, ka ƙi hani da mummunan aiki, to duk guda ukun ka yi a nan. Dan kai baka yi, in kai nan kaga ka ƙi hani da kyakkyawan aiki. A idan ka yi kai, idan kai ni misali, abu Allah kiyaye. Eh, abin a ce ga abin da ba shi da kyau, ni ina yi, amma kuma sai nake cewa a bari, a bari, a bari. To a cikin waɗannan guda uku, me na ƙi guda ɗaya? A tamurunan nasa bilbirri, ku yi kana horo mutane da kyakkyawan aiki, na yi. Wa antum tatluna alkitab, kuna karanta Qur'ani, na karanta. Me na ƙi na tsakiyar kawai, na manta kaina ni na ƙi. To da a ce haka ya fi alheri da a ce na ƙi yin horo da kyakkyawan aiki. An gane? To ya fi. To kuma idan kana horo da kyakkyawan aiki, wata rana Allah zai sa ya zama yanzu kamar da nake karanta waɗannan abubuwan da nake karantawa, ba horo ba ne da hani? To lalle ne duk abin da na hora ni sai dole ina yi. Sai dai abin da na san ba daidai ba ne in neman, ina neman gafara Allah, kuma ina kin bana so in yi, kuma Allah yana taimako na wani abin bana yin kuma. To haka abin yake. Akwai Sa'id ibn Jubair yake cewa da mutane sai abin da suke yi kadai sannan suke horo da shi, da ba za a samu mai horon ba ma. Dan waye ba shi da wani abu a cikin abin da ɗin ba a so ka ce kowanne duk baka da abin da ba a hana ka ba, dole ba zai yi ba. To iya wannan sai ka ki faɗa shi kuma? A'a, ba zai yi ba. Da Imamu Malik ya ji wannan maganar, Sa'id ibn Jubair shi ya je wajen Malik ibn Dinarin kai. Malik ibn Dinarin wannan maganar sa ce. Sai Imam Malik dan Anas, Imamu Darul Hijra, sai ya ji wannan maganar sai ya ce kai, amma wannan magana ta yi mun daɗi. Ta yi min daɗi kuma ya yi gaskiya. Waye ba shi da wani abu wanda aka hana ko wani abu aka ce a yi? Babu shi. Da haka ba za a ƙi ba. Illa dai ba haka ake so ba. An gane? In kai horo da kyakkyawan ake ka aikata. To su ko Yahudawa halin su kenan. Dan wani mushriki yake cewa ni abin da Allah ya taimake ni yasa na musulunta saboda wani ba Yahude ne. Kullum in mun zauna kafin a aiko annabi Muhammadu sai ya ce mu, kuna wannan shirka ko? Akwai annabi da zai zo, za mu haɗa kai da shi mu yaƙe ku. Gara tun wuri ma ka shirya. Cap sai ga annabi ya zo. Sallallahu alaihi wasallam. Ya duba ya ga duk abin da bai huta yake ga masa ya ga shi ne. Ya ce ah, ya ce to wallahi wannan ba zai riga ni imani ba tunda dai ya faɗi haka. Sai maza mushriki ne ya je imani da manzo Allah, shi kuma bai hudan bai imanin ba. Kaga amara bil birri wa nasa nafsahu. Ya yi horo da kyakkyawan aiki. To haka Yahudawa suke. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani Bayahudi ba shi da lafiya, amma yana cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki. Sai manzon Allah ya ji labari, ka ji irin yadda Annabi yake. Sai ya tafi gidan su Bayahuda, ya je ya ce ya sallama, aka ce ya shigo, ya shigo ya tada shi a kwance bai da lafiya, yana halin haka haka, amma dai ya gane Annabi ya zo. Annabi ya zauna daidai wajen kansa, sai ya ce wane ka kai wannan hali haka, kai shaida Allah ɗaya ne, ni ko manzan Allah ne, in cece ka ranar alkiyama. Sai ya kalli babarsa, ya kalli babansa, su ma Yahudawa ne. Sai suka ce aɗai Abul Qasim, bi Abul Qasim. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Shikenan ba a yi sakan kuna ba kan annabi ya fito ya rasu. Manzo Allah ya fito ya ce yake cewa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sa kuɓuta sa a hannuna. To su da suka ce a ɗaya Abul Qasim, su ko musu musulunta ba iyaye. Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. To Allah kiyaye. To haka so ake yi mutum in zai horo da kyakkyawan ake ya dabbaka a kansa. Shi yasa Umar In wata doka sabuwa ta fito, sai ya shigo gidansa ya kulle, ya ce to duk ku zo, wallahi duk cikin ku kun ji sabuwar doka, wallahi wanda ya fara yin wannan a cikin ku, musulmi akan ku za su fara ganin hukunci. Kowa sai ya daure, shikenan. Da ta nan ake samun fitina ai. Wani yayi a ƙyale shi, wani yayi a ƙyale shi, haka danga shi nan. To kaje afala taqilu wasta'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Wato wani na manta wata kisa ta wani bawan Allah da take rataye da wancan karatun. Wani bawan Allah ne masani, kuma wanda in yi wa'azi sai ya ratsa mutane, amma a haka yana ganin kansa yana da kurakurai da yawa waɗanda ya iya kasa magance su. Ran nan jama'a suka haɗu, lalle suna so sai ya fito ya musu wa'azi. Sai ya rufe daina wa'azin, ya ta ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, yana so Allah shi ya bashi cikakkiyar shiriya ɗin, sannan ya fara wa'azin. To kawai rannan sai cincirundo ya leƙo ya buɗe taga, ga jama'a sun cika ƙofar gidansa, sun ce kuma ba abin da suke so sai ya fito ya musu, ya gaya musu Allah. Ya gaba kuma yadda zai yi, sai ya fito, sai ya fa bargonsa, ya aje karatun nasa na Alƙur'ani, ya fito ya zauna, ya zauna sai shiru. Sai suka ce izna ya Abdullah, imana wa'azi ya bawan Allah. Shine sai wani baiti na waƙa ya ce wa gairu taqiyyin ya'muru an-nasa bittuqa tabibun yudawi wa tabibu maridu. Ice yanzu wanda shi ba mai tsoron Allah ba, shi kuke so ya ce ku ji tsoron Allah yanzu? Yanzu ba ku san wannan mai maganar likita ne mai magani, amma shi kuma mara lafiya ba? Sai kowa ya fashe da kuka, shi ma ya fashe da kuka. Shikenan kuma wannan ne dalilin shirye tasa, sai ya miƙe. An gane? Allah ya shirye mu. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Ku banu Isra'ila da yake nan, da ku ba mu'mine gaba ɗaya, ku nemi taimakon Allah akan al'amuranku na aikin da'a da ayyuka na addini. Da me za a nemi taimakon Allah? Ce bi sabri mana, ku nema tare da haƙuri, wassala da kuma sallah. Wato ayyukan shari'a da ayyukan imani nauyi gare su. In kuna so ku taimaki kanku ku samu sauƙinsu, to ku nemo abu guda biyu, shine as-sabru da as-salatu. Ku lura da ɓangaren haƙuri, wato babu yanda za a yi ka ci jarrabawar Allah kawai sai kai haƙuri. Shikenan, kamar nan haka Allah yake gaya mana, ku taimaki kanku da yin haƙuri, ku taimaki kanku da sallah. Waɗannan guda biyu za su taimake ku ku zo gaban Allah lafiya lau. Shi haƙuri kala biyu ne, akwai ko kala uku. Akwai haƙuri na saɓan Allah. Lokacin da ka ji zuciyarka tana cewa je ka saɓa wa Allah, yi haƙuri, ka taimaki kanka da haƙuri, ka ji ɗaya? Lokacin da wata musiba ta sauka gare ka, wannan ita ba saɓan Allah ba ne, ka kasa daurewa, ka fita daga layi, kar ka fita, yi haƙuri. Ka ji biyu? Lokacin da ayyukan ɗa'a wanda ake kiranka as-salatu as-salatu khairun minan nawmi, kana jin bacci, yi haƙuri, tashi ka je kai sallah. Kaga haƙuri kala nawa kenan? Da haƙuri da ƙaddara Allah, da haƙuri da musiba ta Ubangiji, da haƙuri da saɓan Allah. Wanda duk ya haƙura da waɗannan, to lallai zai iya samu, wato ya isa zuwa ga Ubangiji lafiya lau cikin yardar Allah. Abu na biyu wanda za a nemi taimako da shi wurin bautawa Allah shine sallah. Lallai idan mutum yana so wato ya samu diri da zama da kyakkyawan concrete, to ya riƙi sallah lafiya lau. Kada sallah ta ringa barinka cikin jama'a, kada sallah ta dinga barinka daga ciki a lokacinta. Ka zama fakon da kake yi da an gama wannan sallah kana fakon wani lokaci ne wata sallah. Ka ji wannan? Sannan ka lazumta wa kanka yin sallah da zaka dinga ganawa da Allah cikin dare. Fa'idarta daban ce wannan. Idan sallar azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, Allah ya ce dole sai ka yi. To ranar da daddare in ka zauna kuma ka zo ka ce wa Allahu akbar, kamar ka ce Allah wannan ba dole bace amma ina so in yi. An gane?
Allah, wannan baka ce in yi dole ba, amma ina son ka, ina son in bauta maka, ina taɗawu'i da wannan. To sirrinta daban ne. To kai ƙoƙari ka tsara salloli guda biyar, ka tsara salloli na dare. To in kai haka, insha Allah da safe in ka tashi, duk wani abin da yake gagara ka wurin aikatawa na alheri, ko kuma abin da yake so ya ja ka na sharri, idan kana kan wannan zai ta raguwa, zai ta raguwa, sai ka zama babu. Waɗannan abubuwan guda biyu a karɓe su a wannan darasin, da sallah da wannan. Duk abin da ya dame ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi annabi, dama can shi wato dutse ne wurin haƙuri da karɓar abu daga wurin Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Aisha take cewa idan wani abu ya taso wa manzon Allah ya dame shi, maza sai ya ce a fake da sallah, sai ya tada sallah. Shi sa wata rana Ibnu Abbas yana da wani ɗan uwa da yake jin daɗi da shi, duk wani abu nasa sai ya shagala da wata ibada ya bawa ɗan uwan. Kawai ɗan uwan ya fita gona, sai ya hango an ɗauko mutum kawai, yana cewa waye wanda? Sai aka ce ai wannan ne ya rasu. Sai ya ce Allahu akbar, sai dan kauce hanyar ta inda za su wuce, ta da sallah kawai. Yana gama sallah sai ya ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. To kaje, to waɗannan guda biyu a nemi taimako da su a cikin bin Allah. Allah ce wa innaha lakabiratun, amma ita lallai mai girma ce. Ita me? A baya dai mun ji Allah ta yi ku nemi taimako da haƙuri, ku nemi taimako da sallah. To da sai a ce innahuma, waɗannan guda biyu masu girma ne a wurin ɗan adam. Haƙuri na da wahala, shi ma ita ma sallah tsaye da ita tana da wahala. Amma sai aka ce wa innaha lakabiratun, aka ɗaya lamirin. Me yasa? To wasu suka gano cewa duk wani abubuwa guda biyu wanda irin muhimmar su ɗaya, abin da ake nufi da su ɗaya, to ana iya haɗe musu lamiri. Kamar wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, Allah da manzansa ne mafi cancanta ka yadda da shi, saboda yadda ɗayan yadda ɗayan ce, sai aka haɗe lamirin. Nan ma innaha da sallar da haƙurin duk suna nan ciki. To wannan shine. Ko kuma a ce a ba wannan ba ne aka yi, an yi hazfu ne, an yi hazfu. Yanzu da Allah ya ce waja'alna ibna maryama wa ummuhu, sai aka ce aya, an sanya dan Maryam Annabi Isa da mahaifiyarsa, sai aka ce ba ce ayoyi ba, sai aka ce aya. To ayat kuma akwai ta akan kowa. Ita shi annabi Isa aya ne mana a wurin Allah, yayi magana a cikin zanin goyo wanda ba jaririn da ya taɓa yi shi ba shi ba, shi ya fara. To an ji wannan? To sai kuma me? Sai mahaifiyarsa ta haihu ba miji, shi ma aya ne. To ayoyi ne guda biyu, amma sai aka ce aya. To an shafa ɗayan ne, ɗayan ma tana nan. To haka wa innaha lakabira, lalle yin haƙuri da yin sallah da tsaye da ita wallahi sha'ani ne mai girma, illa alal khashi'in, sai masu tsoron Allah, sai masu kankantar da kai ga Allah. To ashe kenan muna da wani ma'auni yanzu guda ɗaya a cikin ayan da muka samu. Yana da zafi ma'aunin, amma haka za a sake shi saboda ɗan adam ya sa shi a cikin aljihu ya zama kwanan awansa. Sai Allah ya ce yin haƙuri da aikin ɗa'a da yin haƙuri da saɓon Allah, a ce ka haƙura baka yi shi ba, wallahi yana da girma. Sai da sallah, Allah ya ce tana da girma. Wanda ka ga yana yin su, wallahi sai mai tsoron Allah. In ka ka kasa fa, to sai kai ta awo kuma.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط